Wannan gaskiyar da na faɗa wai ita ce ta ja min silar barin aiki na.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rundunar sojojin Najeriya fa ta kori Abdullahi Suleiman S, wanda take zargin cewa ya fito ya tona mata wasu maganganu wanda bai dace ya faɗe su ba, saboda wannan abun secret ne, wato abin sirri, confidential. Lalle wannan bawan Allah a cikin TikTok ya fito a kwanakin baya inda ya bayyana cewa lalle duk wani abun da yake faruwa a ƙasar nan, to lalle sojoji sun bari ne, saboda babu irin training ɗin da ba a yi wa sojan Najeriya ba, kuma babu ɗan ta'addan da ya gagari sojojin Najeriya. Wanda wannan dalili ne ya saka rundunar sojojin Najeriya ta dakatar da shi saboda wasu dalilanta. Amma sai dai kuma a halin yanzu haka TikTok da ma sauran social media abubuwa ta ɗau wuta, saboda mutane sun bayyana cewa lalle wannan abu bai dace a kore shi ba don ya fito ya faɗi gaskiya da sauran wasu matsaltsalu dai da suka faru. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon yadda wannan Suleiman S ya bayyana ainihin wannan abun da ya faru kan korar tasa, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Najeriya kenan. Yau sabida na fito na faɗi gaskiya, na faɗa halin da ake ciki a Najeriya, abin da ke faruwa a Najeriya. Ni na ɗaya, ba na zagi manya na ba ne. Na biyu, ba na zagi manyan sojoji ba ne ko ban zagi manyan 'yan siyasa ba. Na fito na yi magana akan bandits, akan abin da ke faruwa a Najeriya. Saboda na fito na faɗi gaskiya, saboda ba a san gaskiya. Wannan gaskiyar da na faɗa wai ita ce ta samun silar barin aiki na. Yau an waye gari an kore ni a aikin soja saboda na fito na faɗi gaskiya, na faɗi abin da ke faruwa a Najeriya. Yau duk wanda zai fito ɗora bidiyo na ko ce zai magana a kaina, sai dai fito ya yi magana akan sojan nan da ya faɗi gaskiya. Ba za ka ji an ce sojan nan da ya sata ba, ba za ka ji an ce sojan nan.